Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 38. Amma ni Jamil, a yanzu irin zaman da kike so mu yi zan yi da ke, tunda idan da wata matar a yanzu da na san na isa da ita. Matar auren da take da hankali da ilimi, burinta ta ga mijinta ne ya ga idonta. Auren nan da na ƙara, wallahi you force me. Saboda ba za ki saka na fara neman matan banza ba. Kin san yanayina, kin san ko period kike sai kin min dabaru. Amma saboda rashin mutunci sai kin wahalar da ni ma za ki bani haƙƙina. Bayan ina da damar da zan auri wata. Yanzu dai na auri wata. Idan kin ga za ki iya zama da ni to, idan kin ga ba za ki iya ba, kamar yadda kika nuna ba za ki iya ajiye aikinki a kaina ba, to ni ma ba zan iya rabuwa da auren nan da na yi ba, a kansa ma ni zan iya rabuwa da ke. Kina son gayu, kina so ki ga kin samu 'yanci da za ki na zaga ko'ina, ki yi can ki yi nan. Ba zan so na ɗora miki nauyin da za ki na kwasarwa kanki zunubi ba. Zan iya sawwaƙe miki don ke ma kin san tun da kika bar Bauchi a cikin tsinuwar Allah kike har zuwa ki dawo, tunda ba da yawuna kika tafi Kaduna ba. Nimra ta ce, Jamil, duk abin da ka faɗa haka ne, na san na tafka kuskure. Ka yafe min don girman Allah mijina, wallahi tallahi ina ƙaunar ka. A yanzu na yadda zan ajiye aikina, wallahi Allah na yadda yanzu duk dokar da za ka saka min na haƙura da auren nan, idan ma ka yi, don Allah ka sake ta. It's too late Nimra, mutuwa ce za ta raba ni da ita insha Allah. Ba zan iya jurewa ba Jamil, kar ka min haka, kar ka manta yadda ka rantse ba za ka min kishiya ba, ka min kowane irin hukunci Jamil, don Allah kar ka haɗa ni da wata. Kin ga bacci zan yi Nimra, kaina ciwo yake min, sai da safe. Daga haka Jamil ya kashe wayarsa tare da jan dogon tsaki, ƙarfin halinta kawai yake gani. Ita ba ta ma laifin da ta masa take ba, auren da ya ƙara ne damuwarta. Tun a baya ba ta san za ta ajiye aikin ba, sai a yanzu da ya ƙara aure har tana cewa ya saki Nana saboda ba ta da hankali. Yadda ta dage da kiransa ta ma hana shi kiran Nana ya sa shi kashe wayar gaba ɗaya, juyi kawai yake yana jin dama ya ga Nana a gefensa, da ƙyar bacci ya yi awon gaba da shi cike da mafarkin Nana. Nimra kuwa hannu ta ɗora a kai ta rinƙa rusa ihu, don idan akwai abin da ta tsana bai wuce kishiya ba. Son Jamil da take ya sa mata tsananin kishi da tsanar kishiya. Ba ta zama ma a wajen da ake maganar kishiya, wai sai gashi Jamil wai ya mata kishiya, duk zafi da haɗuwarta ita Jamil zai wa kishiya. Kiransa kawai take a waya amma ya ƙi ɗauka, haka ta yi zaman dirshan a ƙasa tana kuka tana kiransa. Wayarta kawai take kallo ta ga ko zai turo mata shaidar auren nasa, sai dai bai turo komai ba, kuma tana ta kiransa bai ɗauka ba. Sam bata kawo Jamil zai iya kallon wata mace har ya so ta wai har ya yi aure ba. Don ta yadda da duk alƙawarin da ya mata da yadda yake ce mata ta ishe shi rayuwa. Duk da irin alƙawarin da yake mata ta san duba wayarsa akai-akai. Duk da irin alƙawarin da yake mata takan duba wayarsa akai-akai. Ya kuma sha bata labarin 'yan matan da suke cewa suna son shi, don Jamil ya kai namijin da kowace mace za ta so aurensa, kyau, gayu da kuɗi. Ita kanta takan gode wa Allah da ya zaɓo ta a cikin mata ya aure ta. Gani take wasa ma yake mata, don ta san baya kula 'yan mata, har wace yarinya ce wannan da za ta sace zuciyar Jamil? Wani azaban nauyi ta ji ƙirjinta ya mata kamar an ɗora mata bulo inci 9 a ƙirjin. Sam ba ta Hindu.
Da bata dawo har lokacin take ba, ji take ina ma tana da damar da za ta iya bin hanyar Bauchi da daddaren nan, dole gobe ta buga asubanci ta ɗau hanya. Tsintar kanta kawai ta yi da addu'ar Allah ya sa wasa yake mata don ya rama abin da ta masa. Da kuwa idan wasan ne da gaske za ta iya ajiye aikinta a kan ya mata kishiya. Bai ɗauka ba, ba kuma ta fasa kiran ba, har sai da ya ɗauka ɗin cikin ihun kuka ta hau masa magiyar kar ya mata haka, kar ya manta da alƙawarurrukan da ya mata. Sai ga shi ya daka mata tsawa ita ma akan ina alƙawarurrukan da ta masa ita ma. Ya mata kaca-kaca har yana cewa zai iya sawwaƙe mata ta yi irin rayuwar da take so amma aure kam ya ƙara. Bai ba ta damar wani maganar ba ya kashe wayar. Jiri kawai ke ɗibanta, faɗar tashin hankalin da take ciki ma ɓata baki ne. Kiransa ta ci gaba da yi amma bai ɗauka ba, a ƙarshe ta ji ya kashe wayar. Kuka ta rushe da shi hannunta a ka. A haka Hindu ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Ta miƙe da saurinta ta isa wajen Hindu don yanzu ba ta tambayar ta ina ta shiga take ba, ta auren da Jamil ya yi take. Hindu ta damƙo da hannu biyu. Hindu kuwa ita ma ta riƙe ta tana mai ya faru haka Nimra, waye ya mutu? Na so a ce mutuwa aka yi Hindu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hindu na shiga uku, Jamil ya min kishiya, Jamil ya ƙara aure. Hindu ture ta ta yi daga jikinta ta daka wani uban tsalle tare da ihu wanda Nimra a cikin hankalinta take ya ci ta gane irin ihun da idan abin murna ya same ka kake yi Hindu ta yi. Nimra kuwa ta zube a ƙasa ta ƙara ihu da Hindu ta yi tana ta ci gaba da rusa kuka. Hindu ko kyautar kuɗin da Muktar ya mata bai mata daɗi kamar auren da Jamil ya yi ba, wani azabar sanyi ta ji yana ratsa mata zuciya. A hankali ta isa wajen Nimra ta rushe da kuka ita ma tana ƙawata ki ce min ƙarya kike. Don Allah ba na son irin wannan wasan, ta ya Jamil zai miki kishiya wai? Wallahi tallahi da gaske yake, ya ƙara aure Hindu, kin ga status ɗinsa. Nimra ta hau bata labarin duk yadda suka yi, ta hau dukan ƙirjinta tana har cewa ya yi akan ya haƙura da auren gwara kawai ya sake ni. Hindu wai ni za a yi wa kishiya? Tashin hankali, yanzu duk sanda Jamil ke miki kishiya ya miki? Nimra ina so a nan idan har yana son ki ya kamata ya miki kishiya. Ko kin san Ahmad kasa haƙuri ya yi sai da ya biyo ni Kaduna. To daga zuwa fitsari na yi arba da shi yana ƙoƙarin shiga hall ɗin, ashe can gidan ya je nema na. Kin ga yadda ya zube a ƙasa yana bani haƙuri kuwa? Wallahi da ƙyar na haƙura, shi ne fa ya ja ni hotel ya ringa tsara ni wai kamar zai mutu, da ƙyar na yadda da shi don wai baya so ma 'yan gidanmu su san ya zo. Ba ki ga yadda ya so na kwana ba, na ƙi, yanzu haka shi ya zo ya sauke ni, ke har da kyauta fa, bari ki ga. Hindu ta miƙe da saurinta ta buɗe wayarta ta kuwa yi arba da 500,000 ɗin da Muktar ya turo mata. Ta isa wajen Nimra da ke ta binta da kallo tana share hawayen ina ma ita ake so haka. Hindu kuwa ta nuna mata irin da saurin nan yadda ba za ta ga sunan wanda ya turo ba ta ce, mil ɗaya ya so tura min ya ce na fara maneji da wannan. To wanda zai maka haka wallahi ba ƙaramin son ka yake ba. Nimra ta ina ma Ahmad zai iya min kishiya yana irin rawar ƙafar nan a kaina? Ke da Jamil bai ɗauke ki a bakin komai ba har ke zai yi wa irin wannan cin mutuncin duk zafinki ya miki kishiya? Wai to wa ya aura ne?
Nimra ta ce, "Wallahi ban san wacce ya aura ba, a iya sani na da shi ba shi da budurwa, wallahi yadda na ga yana so na ban kawo zai iya min kishiya ba. Hindu, yanzu ya zan yi? Wallahi ba zan iya zama da kishiya ba." Hindu ta ce, "Ta ya za ki iya zama, ta ya za ki zauna wai da kishiya? Hauka ake, duk zafi da haɗuwarki a miki kishiya, ai sai a miki dariya wallahi tab. Yanzu dai gobe da sassafe mu wuce Bauchi kawai, ba sai mun wani kai amarya ba. Idan har muka isa ki wuce gida, idan har kin tabbata ya ƙara auren wallahi kar ki yadda. Nimra, ki hura masa wuta ya saki ko ma wacce shegiya ya aura, idan har ba zai sake ta ba ki ce ke ya sake ki, wallahi wanda ya fi shi komai za ki aura, saurayi ma kuwa. Kai, ina ƙaunar Jamil, ba zan iya rabuwa da shi ba Hindu. Ya dai saki koma wacce ya aura, amma ya rantse wallahi ba zai rabu da wacce ya aura ba, wai gara ya rabu da ni. Ke dalla ƙarya yake, kika nuna za ki rabu da shi wallahi sai ya sake ta in dai yana son ki, kar ki sake ki masa da sauƙi, wallahi kin wuce ajin a yi miki kishiya tab. Kina kallo dai laifi aka min, ina zuciya aka biyo ni nan aka bani haƙuri har da kyautar 500,000. Don Allah ƙawata kar ki yarda ki ɗauki wulaƙancin namiji. Wai yaushe ma aka yi auren ne ta tare ne? Wallahi ban sani ba Hindu, ban sani ba. Nimra ta ce tare da sake rushewa da wani sabon kukan, hararo Jamil da wata na neman zautar da ita. Hindu da farin ciki ke neman sawa ta zauce ita ma ta ce, "Kira mana Nana mu ji, ai da ita kika kira muka ji halin da ake ciki." Nimra jiki na rawa ta lallaɓo wayar Nana tana addu'ar Allah ya sa ba ta yi bacci ba. Hindu kuwa ta matsa kusa da wayar tana jiran Nana ta ɗauka don ta san ita ce ma wacce Jamil ya auro, dole ne ma ta je ta ga Nana ta ba ta gudunmawa. Nimra ido kawai ta zuba wa wayar tana jiran Nana ta ɗaga wayar, amma kira biyun da ta mata ba ta ɗauka ba. Ko da ta sake kira a karo na uku, don so kawai take ta ɗaga da kiran Nanan, har sai ta ɗauka don lokacin ƙarfe 2:30 ne na dare. Sai dai tana kira ta ji switch off. Ta saki ashar tare da kallon Hindu tana, "Kin ga shegiyar yarinyar nan ta kashe min waya, lallai sai na ci uwar yarinyar nan. Bari dai na koma, ka ji shegiyar yarinya, wato ita gata na katse mata bacci dole ta kashe min waya." Hindu da take danne kanta daga ihun murna da rawa ta ce, "Bacci ne ya hau kanta yanzu haka shi ya sa ta kashe wayar. Waje ta samu shi ya sa ai, amma idan na koma sallamar ta kawai zan yi don na ga alamar har da 'yar aikin da na ɗauka ya sa Jamil ƙara auren nan. Na kasa yadda Jamil zai iya min kishiya. Yaushe ma ya haɗu da wacce ya aura ɗin? Kai Allah ya sa Jamil wasa yake min ba aure ya yi ba. Idan har na koma na ga kawai ya min haka ne saboda laifin da na masa, ba aure ya yi ba, wallahi Hindu ajiye aikin nan zan yi na riƙe mijina da aurena tunda ya ce zai buɗe min famasi. Mai Hindu ta ce, "Ajiye aiki fa na ji kina yi. Nimra, kina da hankali kuwa? Ta ya za ki soma yadda ki ajiye aikinki amma a kan wani namiji? To idan kuma ba wasa yake miki ba fa da ya ƙara auren?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗar kalmar ƙarin auren nan kawai da ɗaga min hankali yake. Zan roƙe shi ya saki ko ma wace. Na yadda zan ajiye aikin. Kin ga da ya fara lissafa min abubuwan da na masa, ƙawata, wallahi sai da na ji ba daɗi a zuciyata. Ashe duk riƙe ni ya yi a ransa. Ban san guduwar da nake don kar ya taɓa ni ya tsufar da ni a banza ba.
Yana damunsa. Na manta Jamil zai bala'in takura akan sex. Wallahi ni dai na yi nadamar ma soma gujewa shimfiɗarsa. Gashi wai saboda haka.